A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya a yanzu haka, musamman ɗauki ba daɗin da ake ci gaba da ana fafatawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma rundunar sojin Amurka. A yau ɗin nan jama'a, ƙasar Jamhuriyar Musulunci fa ta ba da mamaki, ta kai wani hari na bazata wanda ba a taɓa tunanin za ta kai harin ba. Duba da yacce aka ga cewa ba ta saba kai hare-hare a wa'annan ɓangarorin ba. Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a sansanin sojan Amurka da yake Siriya. Sannan bayan nan ta kai sansanin sojinsu da yake Iraki, kuma ta yi nasarar sheƙe sojin Amurka da dama a wannan ɓangaren. Ta yi nasarar sheƙe sojin Amurka da dama a wannan ɓangaren, wanda insha Allahu duk za ku ji ƙarin bayani akan wannan abubuwan da yake faruwa. Idan mutane za su tuna, za su ga za su tuna cewa duk sansanin sojan Amurka da Iran take kai hari, za ka ji ba a cika kawo cewa sun kai hari a sansanin sojinsu na Siriya ko Iraki ba. Sai dai ka ga su ji an ce sun kai hari Bahrain, sun kai hari Qatar, sun kai hari Dubai, sun kai hari Dubai da dai sauransu. Amma wa'annan sansanin soji yana da wahala ka ji an ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai hari kan wa'annan sansanin sojin. To a wannan karan ta kai harin bazata inda ta yi nasarar yin wannan ɓarna. Sannan kuma Pakistan ta yi gargaɗi ƙasar Iran da cewa lalle lalle a wannan dambarwa da ake yi kada ta sake ta kai hari ƙasar Saudiyya, saboda suna da yarjejeniyar tsaro da Saudiyya. Kuma magana ta gaskiya haka ne, idan za a tuna a baya mun kawo muku tun asali yacce aka samu yarjejeniyar tsaro tsakanin Saudiyya da Iran da tsakanin Saudiyya da Pakistan. Ba don komai ba, mun kawo muku asalin tarihin abin da ya faru na asalin yacca ita Pakistan ta samu ta mallaki makamashin nukiliya. A lokacin Pakistan ba ta da isasshen kuɗi, ba ta da kuɗin da za ta siyi sinadarai da hanyoyin da za ta bi dai materials ɗin da za ta bi ta haɗa wannan makami. Inda ta zo ta samu Saudiyya, shugaban ƙasar na wannan lokaci ya samu Saudiyya ya yi masa bayani gashi gashi, Saudiyya ita ta taimaka ta dinga ba su maƙudan kuɗaɗe da za su sayi wa'annan sinadaran, wanda har suka samu suka yi nasara haɗa nukiliya ɗin nan. Wanda tun daga nan ne kuma ita kuma Pakistan ta yi alƙawarin za ta dinga taimakawa Saudiyya ta ɓangaren tsaro. Idan ta kama ma Saudiyya ta yi amfani da nukiliyar ta, za ta iya bata. Ta ma ware wa Saudiyya guda biyu, ai guda nukiliya guda uku a gefe, wanda wa'annan kawai na Saudiyya ne sakamakon wannan taimako da ta yi mata. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana dukkanin abubuwan da ke faruwa, Malam Usman da kuma Alu Suwaga, a ji ƙarin bayani da za su zo da shi akan wannan bayanan da na muku.
Sojojin juya juya hali sun kai mummunan hari a sansanin sojan Al-Tanf da ke Syria. Sun kai harin bazata inda suka jikkata sojojin ƙasan Amerika da yawa, sannan kuma suka kai hari a command center, su kuma suka rusa helicopter da ke wannan sansanin soja da kuma command center a Syria. Harin bazata ne saboda ba wanda ya taɓa tunani, har Amerika da kansu ba su taɓa tunanin cewa ƙasan Iran za su kai hari a sansanin sojansu da ke Al-Tanf ba, saboda ba su taɓa kai hari ba ko kuma sun jima ba su kai hari a Syria ba. In fact, Syria tana cikin ƙasan da Iran ba ta kai hari, amma jiya ta ba da mamaki tunda ta kai harin bazata, kuma an ce sojoji da yawa, more than 100, an ce sun jikkata a jiya. Sannan kuma Ƙasan Iran ta harba missile guda 100 a United Arab Emirates. A ciki ta yi destroying ɗin wannan hanyar da ƙasan United Arab Emirates take ginawa saboda ta yi bypassing ɗin Strait of Hormuz, ta rusa shi. Sannan kuma ta rusa babban gadan nan wanda ya linking daga United Arab Emirates zuwa Saudi Arabia, ta rusa shi. Sannan kuma ta rusa wannan babban gadan da ya haɗa Bahrain da Saudi Arabia, ta rusa shi. Sannan ta rusa refinery a United Arab Emirates, babban refinery nasu. Sannan kuma ta rusa gas station na Qatar. Sojojin juya juya hali sun kai hari a gas station na Qatar, sannan kuma sun kai hari a Kuwait, sun kai hari a Jordan, sun kai hari a Bahrain, duk a jiya. Saboda jiya ba ƙaramin hari sojojin juya juya hali suka kai ba, musamman a ƙasashen Larabawa, saboda sun sanar cewa idan Amerika ta kai musu hari a critical infrastructure, wato muhimman wurarensu, to su kuma fa in sun tashi za su kai hari a muhimman wurare, that is critical infrastructure, a ƙasashen Larabawa. Kuma sun cika alƙawarin da suka yi, don sun kai a muhimman wurare. Sun kai babban gadan da ya linking Saudi Arabia zuwa Saudi, daga United Arab Emirates zuwa Saudi Arabia, da kuma daga Bahrain babban gada zuwa United Arab Emirates. Kuma sun kai hari a refinery nasu, sun kuma kai hari a refinery na United Arab Emirates. To kamar yadda na gaya muku, wannan harin ba na tsayawa ba ne, saboda Iran suna defensive war ne, suna kare kansu ne, saboda ana yaƙansu, ana kai musu hari, musamman a wurare muhimmai, wurare a gunsu. Saboda ka ga harin da aka kai musu, an kai hari a filin jirgi, an kuma kai hari a bridge, babban bridge nasu guda biyu an kai musu hari. Saboda America tana missing ɗin target, sai ta kai hari a manya-manyan gada guda biyu. Wannan ya fusata sojojin juya juya hali wurin kai hari a ƙasashen Larabawa. Allah ya tsine wa fitina wanda ya tada fitina. Wayannan ƙasan Isra'ila nan su suka tada wannan fitina. Allah ya tsine musu albarka. Amin summa amin. Pakistan ta sanar da ƙasan Iran cewa kar ta kuskura ta kai hari Saudi Arabia, saboda suna da yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da Saudi Arabia. Pakistan sun sanar da su cewa the security and the sovereignty of Saudi Arabia is non-negotiable red lines. Suka ce batun ƙasan Saudi Arabia da kuma tsaron ƙasan Saudi Arabia to ba abun wasa ba ne, saboda suna da yarjejeniya, long standing security treaty, tsakaninsu da Saudi Arabia. Don haka suna kiran ƙasan Iran akan cewa kar su kuskura su kai hari ƙasan Saudi Arabia, because harin da za su kai ƙasar Saudi Arabia kaman sun kai hari a ƙasan Pakistan ne. Sannan kuma sun gargaɗi ƙasar Iran a Houthis, resistance groups nasu na ƙasan Yemen, wato Houthis da suke yaƙi tsakaninsu da sojojin ƙasan Saudi Arabia, akan cewa su yi warning ɗin ƙasan resistance group na pro-Iranian groups, that is wanda ake kiransu Houthis, akan su yi gargaɗin su cewa su daina kai hari ƙasan Saudi Arabia, because harin da Houthis suke kawowa kaman ƙasan Iran ne take kai hari. Don haka sun gargaɗi ƙasan Iran akan cewa su kula, ba za su yadda da ƙasan Iran ta kai musu hari a ƙasan Saudi Arabia ba, kaman hari a ƙasan Saudi Arabia kaman hari ne wasu. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Pakistan ta rubuta ko kuma ta yi yarjejeniya tsakaninta da ƙasan Saudi Arabia, inda Saudi Arabia ta biya ta maƙudan kuɗi mai yawa, ta biya ta kuɗi mai yawa saboda ta yi mata tsaro na ƙasanta. Sannan kuma ƙasan Pakistan sun tura jiragen yaƙi J-10C da yawa zuwa ƙasan Saudi Arabia, sannan ta tura sojoji kusan 8,000 ne, in ba na manta ba, zuwa ƙasan Saudi Arabia akan su kare ƙasan Saudi Arabia daga duk wani harin da zai biyo baya. Waton na ji daɗin abin da Saudi Arabia ta yi a kwanaki, ta sanar da Iran cewa ba za ta bari sojojin ƙasan Amerika su ƙara amfani da sansanin sojanta ba ko sararin samaniyanta wurin kai hari ƙasan Iran, ba za ta yadda ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iran har yanzu, tun wannan yaƙin da aka fara yau kwana 6 ko kwana 7, Har yanzu ƙasan Iran bata kai hari Saudi Arabia ba, saboda Saudi Arabia ta yi assuring mata cewa wannan karon ƙasan Amerika ba za su yi amfani da sansani ko base nasu, sansanin sojansu ba wurin cille hari zuwa ƙasan Iran. Wannan is a very welcome development. Dama abin da Iran suke nema shine, su Iran ba wai suna yaƙi da ƙasashen Larabawa ba ne, a'a. Ba suna yaƙi da ƙasashen Larabawa ba ne. Ya kamata duk wanda bai fahimta ba ya fahimta daga yau. Abin da Iran suke shine, mu a yanzu bamu da isasshen makami da za mu harba zuwa Amerika. To amma Amerika tana yaƙi da mu. To kuma ku kuma kun ba su sansanin soja da kuma navy base da kuma sararin samaniyan ku wurin kai mana hari, ana kashe yaranmu 'yan makaranta da mutanen ƙasanmu. To mu kuma tun da bamu da isasshen makamin da zai kai zuwa Amerika, option da ya rage mana, abin da ya rage mana shine mu kai hari a sansanin sojan ku da kuka ba su a ƙasashen ku, mu kai musu hari. Sannan kuma duk wani economic interest nasu, duk wani kamfanoni da yake alaƙa da ƙasan Amerika da Isra'ila da ke yankinku, da ke ƙasanku, to shi ma bai tsira ba, saboda kun ba su dama suna kai mana hari. Shi ma za mu kai hari. Musamman abin da ƙasan Iran ta faɗi a jiya cewa akwai wani dogon building a ƙasan United Arab Emirates wanda yake alaƙa da Donald Trump, sun gano, sun ce shi ma za su kai mishi hari. Sannan kuma sun ce idan Amerika suka ci gaba da kai da muhimman wurare a ƙasan Iran, to su kuma ba su da option sai dai su kai a muhimman wurare a ƙasashen Larabawan da suka ba da dama ana kai musu hari. Hakan zai sa Larabawa su shiga taitayinsu, su yi tunani, su ce ba ma son Amerika su ƙara kai hari a ƙasashenmu ko a sararin samaniyanku, mu muna so ku bar yankinmu gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, na gaya muku cewa foreign minister na ƙasan Oman, Al-Busaidi, ya ce lokaci ya yi da za mu canza salon tsaronmu, saboda da muna da tunanin shekara 45 da ya wuce ko 35 da ya wuce cewa ƙasan Iran ita ne matsalarmu a Gabas ta Tsakiya, amma yanzu mun gano cewa matsalarmu ita ne ƙasan Isra'ila, ba ƙasan Iran ba. Allah sa mu dace.
Wato jama'a, har yanzu dai muna kan bidiyon mu na jiya. Bayan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke hankalin duniya ga baki ɗaya, muka raja'a akan manya-manyan hare-hare da ta dinga kaiwa a Dubai da Qatar da Kuwait kenan, sai kuma ta dawo baya, kuma ta zo ta dira a Iraki. Iraki kan dirar da ta yi mata ya ƙara nuna duniya cewa dukkan shirin da makiyansu, makiyan Jamhuriyar Musulunci suke yi a kanta, tana kallon su. Wato jiya ɓangaren, wato yankin Kurdistan kenan, Jamhuriyar Musulunci bayan ta ragargaje su, ta ragargaje shirin su, ta tarwatsa duk wani abin da suke tunanin cewa an kawo musu. Kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta gano bayanan sirri cewa an zo an tara musu makamai, kuma an ƙara musu yawan mayaka da ƙoƙarin su tayar da hankali, su kutsa su shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ta ɓangaren Kurdistan kenan, daidai lokacin da America ta dinga kai hare-hare wannan yankin, inda za mu kawo muku inda ta zubar da gadodi da waye da waye ta a jiya aka yi wannan hare-haren. To daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci sai ta hango wani shirin da wa'annan Kurdawan suke yi. Wato suna shiri, ƙasar America ta ba su makamai, ta ma ƙara musu yawan makiya, ta ƙara musu ma yawan mutane daga cikinta da kuma manya-manyan makamai da kuma shirin da suka yi duka. Jamhuriyar Musulunci tana kallo, sai ta dinga ragargaza su je da daddare, ta hana su sakat. Daidai lokacin da suka yi yunkurin fita su shigo, bayan da American ta ci gaba da kai wannan hare-haren, su kuma su yi ƙoƙari su kutsa su shiga ta ƙasa. Kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta dinga amfani da missile missile, ta dinga bi lungu-lungu, sako-sako, dutsuna dutsuna, ta dinga kai manya gari gari, ta dinga kai manya-manyan hare-hare kan Kurdawa. Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ta yi musu. Jamhuriyar Musulunci ba bayan ta gama harin missile missile ɗinta da jirage marasa matuƙa, sannan kuma sai ta shigo da sojojinta. Bayan ta shigo da sojojinta, nan ma suka dinga fafatawa. Allah kaɗai ya san yawan Kurdawan da ta zubar da su a jiya da daddare. Fafatawa mai suna fafatawa fa, ragargaza mai suna ragargaza. Daidai lokacin da suke tunanin cewa sun ɗauke mata hankali, ta tafi Kuwait, ta tafi Qatar, ta tafi Dubai, ta tafi sauran garuruwan nan, su kuma suka ci gaba da kai hare-hare wannan yankin kudancin Iran ɗin. Ashe sun gama shirin mayaka, mayaka dubunnai fa. Sun gama shirin mayaka, sun gama shirin makamai, sun gama shirin Kurdawa za su yi ƙoƙari su shiga ga baki ɗaya. Sai Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa idan ta ƙwaya ɗaya ne kuma a tsakiyar kai yake, kuma ko ina juya take yi. Sai ta maido hankalinta nan. Daidai da mu kuma lokacin yan kallo da masu neman labarai duka aka ebe mu, aka watsa mu Kuwait, aka ƙara watsa mu Qatar, aka ƙara watsa mu Bahrain, aka ƙara watsa mu Dubai.
Gabaki ɗaya muna can, ashe anan ana aikin da ita kaɗai ta san abin da take yi. Wallahi ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta lalata musu makamansu, ta gama tarwatsa su, ta gama musu, ta lalata musu shirin su gabaki ɗaya fa a nan Iraki ɗin. Sannan kuma ashe bayan lokacin da take aiki a Iraki kuma tana nan tana aiki a Syria. To har yanzu da magana nake muku, sun ja baki sun yi shiru saboda irin dukan da ake yi musu, saboda irin dukan da aka yi musu jiya, sun rasa ina za su kama. An gama bata musu shirinsu na kwanaki da shirinsu da suka yi, da kuma irin mugun nufinsu da suka yi, da kuma irin tsarawa da suka yi ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci duka a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, a 'yan awannin da ba su wuce 4 zuwa 5 ba, ta gama da su ga baki ɗaya ta ko ta ina, kuma mi kuma take samun nasara. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansa. To jama'a, wannan account ɗin na shine sabon account. Duk masu san bina Ali Suwaga, kar ku dogara da TikTok, ina ƙara gaya muku, ku same ni a Facebook. TikTok yanzu za a iya rufe mun shi, dan ni ma yanzu ina ganin one take ne, nema na kawai suke, daga sun gana buɗe rufe suke yi. Amma muddin muna rai muna numfashi, sai abin da hali yayi bi iznillah, kuma Allah da Allah. Akwai wasu tambayoyi da al'umma suke min a DM da kuma tambayoyi da ake min. Ali, me yasa baka kawo mana irin illar da aka yi wa jamhuriyar musulunci kafin kawo nasararta? Kuma sannan ya kamata ka dinga kawowa, mutane za su ci gaba, za su fi dagewa da addu'a. To abin da yasa bana kawo muku ɓannar da aka yi wa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, saboda idan ka tsaya ka dubi ɓannar da ta yi da ita kuma ɓannar da aka yi mata, kamar mutum ne ya jefe ka da dutse, ya jefe ka da kara, ko kuma ya jefe ka da taɓan ƙasa, kai kuma ka ɗauki na dutse, ka ɗauki ƙaton dutse ka jefe shi. To ma'ana ta zan iya cewa kaman su ne suka yi wasu, kaman idan sun yi wa jamhuriyar musulunci kan kara, to ita kuma tana yi musu na itace. Ma'ana idan ka tsaya ka dubi ɓannar da suka yi wa jamhuriyar musulunci a hare-haren da suka yi haɗin gwiwa suka yi mata ga baki ɗaya ƙasashen nan, to idan kuma ita kuma ka ɗauko ɓannar da ta yi musu, to natan ma ba komai bane akan wanda ta yi musu. To shi yasa ban cika kawowa ba, kuma mutanen mu sun fi wa nasara addu'a akan rashin nasara. Majoratin mutanen mu idan ka fito ka ce ga nasara, ga nasara, a ci gaba da addu'a, to kowa ko da akwai ne zaka je na cewa kai, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya kaza. Mutane suna ƙara ƙarfi a wajen yin addu'a. To ni kuma ina amfani da wannan daman ne da ƙoƙarin kawo muku nasarorin, ba wai rashin nasarar ba. Amma tunda kun fara cewa a kawo muku rashin nasarar, zan kawo muku wannan hare-haren da jamhuriyar da ƙasar Amerika ta kai ne jiya a jamhuriyar musulunci a wasu yankuna a kudancin Iran kenan, musamman a Bandar Abbas da kuma wasu gurare da ta je ta lalata. Ta lalata gadodi wanda kusan sama da mutum uku an san jakata, sannan kuma ta kai hare-hare kan rada mai kula da shige da ficen jiragen ruwa na bakin ruwan Hormuz kenan, shi ma ta lalata shi, shi ma kusan mutum huɗu zuwa biyar sun mutu a wannan gurin. Wato jiya da jamhuriyar musulunci ta dake su, ita ma sun dake ta, amma dukan da ta yi musu din ya lillinka wanda su suka yi mata a jiya kenan. Dan ita su yanzu idan za a ɗauko wayanda aka kashe da wanda suka mutu, ba za ma su iya fitowa duniya su ce ga iya adadin ba. Ita kuma jamhuriyar musulunci a jiya kaɗai ga baki ɗaya za a iya cewa wayanda suka yi shahada ba su wuce mutum 10 ba ga baki ɗayansu. Kuma guraren da suka kai hare-haren ba wasu gurare ba ne, duk da suna da mugun nufin su ga tun tarwatsa kamar yadda ita take yin nasara ɗin. To irin makaman Iran da abubuwan kariya yana karewa, kuma cikin ikon Allah suna kakkaɓa saura, kuma cikin ikon Allah suna buge wasu sauran. Kaɗan ne daga ciki, a cikin kashi 10 ne ko kashi 20 ake samu ɗaya ke irin wannan ɓanna-ɓannar. Amma tun da kuma buƙaci haka, zan ci gaba da kawo muku insha Allah, sannan a ci gaba da addu'a. Mun fi ganin nasarar ne akan addu'ar, akan rashin nasarar, shi yasa muka raja'a akan wajen kawo muku mi nasarar kenan. Shi yasa muke cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su. Ana nasara.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a wannan fafatawa da ake yi tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda an ji abubuwan da yake faruwa, inda a wannan lokacin ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai harin bazata wanda ba a taɓa tunanin za ta kai ba, wanda duk hararen da take kaiwa sansanin sojan Amurka ba a ji, yana da wahala ka ji an ce sun kai har yau a nan sansanin sojan wanda yake na Siriya da na Iran. To yanzu haka kun ga yacca Jamhuriyar Musulunci ta ƙara faɗaɗa hare-harenta. Duk wannan ya samo asali ne sakamakon harin da ita Amurka ta kai wa Iran a wasu wurarenta masu muhimmanci, musamman wasu gadoji da Iran da Amurka ta kai hari ta rusa su, wanda kuma Iran ta tabbatar da cewa muddin aka kai mata hare-hare a wa'annan wurare masu matuƙar muhimmanci, to fa za ta faɗaɗa hare-hare, za ta ba Amurka mamaki. To an ji abin da ya faru. A yanzu haka sojin Amurka da dama sun sheƙe lahira. To ba Allah ya kyauta. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.